Aboki, kafin ka wuce, shin ko ka san wannan settings ɗin da yake cikin Xender wanda zai baka dama wajen idan ka siya sabuwar waya, duk wani abin da yake kan tsohuwar wayanka ya koma zuwa wannan sabuwar wayan da ka saya, ba tare da ka shiga Xender ka je ɓangaren photos ko ɓangaren apps ko kuma ɓangaren videos ko na music kana daddannawa ba domin ka yi wannan turin? So wannan hanyar da Xender suka kawo tana da matuƙar sauƙi kuma tana da matuƙar amfani. Wasu na san sun sani, wasu kuma ba su sani ba. So idan baka sani ba, ka tsaya ka kalli wannan bidiyon har ƙarshe wajen ganin yadda za ka yi ka tura duk wani document naka da wani information naka na kan tsohuwar waya direct completely zuwa sabuwar waya. So abin da za ka yi, kana shiga cikin Xender, akwai wannan ɗan ɗigon guda uku da suke sama, ga su nan. So sai ka danna su. Bayan ka danna wannan ɗan ɗigon, can ƙarshe za ka ga wajen da aka sa phone copy. Idan ka shiga wajen phone copy, za ka ga this phone is, za ka ga green and yellow. To wannan green and yellow, za ka ga green ɗin yana nuna cewa new, shi kuma yellow ɗin yana nuna old. To abin da za ka yi, idan wannan wayan naka da ka shiga, misali in ce wannan wayan da nake amfani da ita ita ce tsohuwar waya na wanda nake so na yi transferring ɗin abubuwa zuwa sabon waya. Abin da zan yi, zan shiga cikin wannan old ɗin ne. Zan danna kan wannan old ɗin, shi wanda yake da green yellow color ɗin, wanda yake da yellow color, gashi nan sun rubuta old, shi zan danna. Ina dannawa zai bani dama wajen scanning. Ni kuma in tashi sai na yi scanning ɗin wannan sabon wayan nawa. In na yi scanning ɗin wannan sabon wayan na, ita ma a wannan sabon wayan sai na shiga. In na yi scanning ɗinta, duk wani information, duk wani documents nawa da yake kan wannan tsohon wayan nawa zai koma zuwa wannan sabon wayan ba tare da wani wahala ba. Wannan shine a taƙaice. Kada ka manta ka yi following ɗin wannan page, sannan ka danna alamar like.